Barka da zuwa tashar tsakar gida. Me yi zafi? Wata fim ɗin Kannywood ta yi gwajin cutar ƙanjamau. Wata jaruma mai fitowa a fina-finan Hausa mafi akasari a matsayin mai tallafawa jaruma ko a fitowa ta musamman mai suna Maryam Aliyu Obaje, wadda aka fi sani da Madam Korede, ta wallafa wani hoto na abin gwajin cutar nan mai karya garkuwar jiki ta ƙanjamau a shafinta, gami da bayyana farin cikinta cewa ba ta ɗauke da cutar. Sai dai bayyana wannan hoto ya jawo cece-kuce da tambayoyi kan wannan mataki da ta ɗauka da kuma kalamanta, wanda suke tambaya in ba rami me kawo batun hankali da rami, dole dai da walakin gora a miya. Sai dai Maryam bata ɓoye ba, inda ta bayyana labarinta da dalilin da yasa ta yi wannan gwaji a wata tattaunawa da suka yi da wakilin Kannywood Exclusive, kamar yadda za ku ji.
Sunana Maryam Aliyu, Madam Korede. Magana ta gaskiya, da akwai wani saurayi na sunan shi Abubakar, ɗan ƙasar Mali ne. So kwanaki shekara 4 da suka wuce muka yi alƙawarin aure da shi. Ya ce mini yana aiki ne a ofis ɗin yayan shi, bai riga ya samu ofis ɗin kanshi ba tukuna, aka mashi freedom sannan zai ɓullo da maganar aure. Sannan ya umarci ni da cewa ni ma in tafi in je in nemo sana'ar ni ma na dinga yi, kar in dinga zama a haka nan. Sai na fita sabgar shi. To yau ba a fita sati ɗaya ba yake min magana, ai ga abin da mahaifiyar shi ta ce shi, ai yarinyar nan da yake so an yi bincike a kaina, wallahi ina da cutar HIV. Don haka ya ƙaurace min, ya fita daga harka na, ga ƴar ƙawarta nan wadda ta gama makaranta zai haɗa su aure. To sai na ce to babu, da ya gaya min wannan labarin, ni kuma hankali na bai kwanta ba, saboda in ka ji waiwai. Sai na je na tafi asibiti, na kira wani doctor, wani likita na ne, na kira shi, muka haɗu da shi, ya taho min da abun gwaji. Aka ɗiba jini na aka yi min test, result ya fito min a yadda nake so. Shi ne sai na ɗauka na tura ma wa shi saurayi na, na ce to ka ga result da doctor na ya bani. Sai ya ce mini to ba matsala. Ƙanin matar ɗan jarida ce, ɗan jarida ne. So shi ya fara fito da abin, ba ni ba. To kawai dai waɗansu mutane ne suka gani suka ta magana ga abin da aka gani, ga abin da aka gani. To wannan dalilin da ya sa ni ma na fito da abin duniya ta gani domin a san dalilin da ya sa na yi wannan gwaji. Ba wai mutane ba ne suke yin wannan ƙazafin ko ana zargina ba ne, a'a. Ita maman saurayin nawa ne ta yi wannan haka, kuma ba don komai ta haka ba, ƴar ƙawarta take so ta ba wa ɗanta ya aura. To, wannan shi ne dalili.